Ina daga cikin allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi. Shugaban talikai mutum ya zo gurinsa sai ya ce, taimaka min za ka yi ya Rasulallah. Sai shugaba ya ɗebo abubuwa masu yawa sai ya bashi. Sai ya ce gashi. Sai ya ce ban ji daɗin waɗannan abubuwan ba, kuma ban gode ba. Tashi dan wannan za a bani? Tashi to shine sai shugaba ya tura aka sake kira shi. Sai ya kuma zuwa ya ɗebo wani abin da ininka abin da ya bashi a farko. Sai ya kuma bashi. Ce yanzu ka yayi maka? Yace na gode maka ya Rasulallah. Na gode. Ina maka godiya da harshen dangina daga nan haƙi ila yawmil qiyamah. Saboda godiyar ba za ta ƙare ba. Ranka yayi daɗi yanzu? Yace raina yayi daɗi, na gamsu. Shikenan. Sai ce to amma ina neman in an jima ka dawo da Allah. Sahabbai na za su zo, ɗazu ka faɗi magana ba su ji daɗi ba. Nake so ka dawo don ka faɗi wannan kalmar da ka faɗa a gabansu. Don in suka ji, kaga za su ji daɗi a ransu, za su kuma yi maka kyakkyawan zato kai ma. To ya ka ɗauko mu ka ɗora mu akan mizani. Yanzu ina muke da wannan aikin na annabi? Ina muke da wannan aiki na annabi? Shine allazi ana alaihi al-yawma din fa. Eh? Ɗaya daga ciki kenan. Sai ka auna ka ga yaushe ne kai kake da ƙarfin ruhin da zaka kai kan wannan gurin. Ko ku a'a iya bakin da ka faɗa ya gamsar da kai. Kaga bai gamsar da kai ba. Bai yi ba. To halayen shugaba ga sunan iri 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 waɗanda su al'imamu Tirmidhi sun mana littattafai na Shama'ilur Rasul ga baki ɗaya da abubuwa iri iri. Shehu Yusuf Nabahani ya yi wasa'il Rasul ila Shama'ilur Rasul. Tadodi ne ga sunan na ban mamaki mala. Ya shugaba yake yayin da wani abu da zai fitar da mutum daga hankalinsa na fushi, shi ya yake yi? Ya yake yi? Yana kan ana allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi. Wannan Ibn Abi Balta'ata ran da ya rubuta wato wasiƙan nan, hukuncin wannan wasiƙa har yanzu a duniya duk wanda yi shi yanka shi ake yi, ko a sa bindiga a harbe shi. Ka tona asirin ƙasa da ƙasa. Ko kwanan nan ƙasar Yaman na ga an yi wani fareti, an kama wani, an ce a je ya zaman bursun, daga ƙarshe abin da ke shi, saboda wai ya tona asirin ƙasarsu guda ɗaya. Ɗan Abi Balta'a ta rubuta wasiƙa yayi, ya rubuta ya ce ga shugabanin ya taho da runduna kamar tana tafiya kamar kwararar ruwa. Ya tura gurin kuma inda za a je ɗin Maka, ya tona asiri. Amma kaga da aka zo hankalin sahabbai ya dugunzuma, wasu na dama ashe munafiki ne. Manzo yan talikai dafa shi ya ce me ya faru Hadibu? Hadibu, me ya faru haka? Ya ce wallahi ya Rasulallah, ni ban rubuta wasiƙan nan saboda munafunci ba. Abinda na rubuta wasiƙan nan ne yanzu kuma ya zama Kamilu Zati da kansa yake bashi kariya. Yau ina muke da irin wannan aikin na annabi? Yau ina maganar allazi ana alaihim yawma wa ashabi dangane da mu a yau kan irin waɗannan ayyukan da shugaba yake yi? Sai yi masa afuwa, yi masa rangwame. Allazi ana alaihim yawma wa ashabi, rayuwa fa da kenan. Mutum ya zo ina tsaye kurin ikama rigarsa ta baya, ina sanye da bargon nan mai ƙarfin nan, da dinga ja sai da fatarsa ta dinga tafiya ta nan wuyansa. Subhanallah, me ya faru? Ya ai zuwa na yi da raƙuma guda biyu, dukiyar Allah da take gurinka ka ɗauko ka bani, ka ɗauko ka ban. Ya ce domin dukiyar nan ta Allah ce. Ya fafaɗi maganganu. Sai manzo Allah ya ce almalu malullahi wa ana abduhu. Ga wuya fa ina tsatsafar da jini a lokacin nan.
Yace tabbas dukiya kan ta Allah ce, kuma ni bawansa ne, yadda ice a yi da ita haka za a yi. To yadda ice da itan dama cewa ina baku. To da ka ku ɗauki ku cika masa kan raƙumi na farko da dabino, ku cika masa ɗayan. Yace abu ɗaya kurin za a yi, wannan jinin da yake tsatsafa ta wuya na yanzu shi za a kama ka kai ma a yi ma irinsa. Sai ya ce a ba za a yi min haka ba. Me yasa? Ya ce ai kaga kai a ɗabi'arka la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'a, ba yadda za a yi ai maka mummuna kai ma ka yi mummunan nan. Sai ya dinga murmushi, ya dinga murmushi, kana yafe maka. Shine allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi, allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi. Kula da zuwa masallaci, to wannan dama ai farillai ne ma, tsayi da sallah akan lokacinta wannan farillai ne ai, dama yana daga cikin fara'id waɗanda Allah ya wajabta mana. Yanzu waɗannan akhlaq ɗin, ɗabi'o'i wanda su Allah yake kallon mutane a kansu, yau ba da rashin su ne sa muka kasa zama lafiya ba. Yau an kasa, yanzu da daddare an ba kowace unguwa za ka iya zuwa ba. Yanzu an ce yi kaza ba lallai ne ka iya yi ba. Abubuwa iri-iri ga sunan har sun shigi juna. Saboda me? Saboda nisan al'umma da irin waɗannan shari'a ta annabi. Kawai ɗauka ake yanzu wani abu ne can gashi can wata kusurwa ce, in ka je nan ka tsaya shine kai ne ahlus sunna. Baka ba ne, baka ba ne wallahi. Shugaba yana da faɗin da ya mamaye ko ina da ina, ko ina. Da ka yi himma ka kusanci annabi, ka yi himma ka so mutanen annabi, ka yi himma ka roƙi Allah ya baka ƙarfin imani ka iya bin annabi yadda Allah yake so a bi shi.